Muna roƙon Allah, Allah ya karan da mai girma gwamna zai rushe waɗancan gadojin guda biyu domin ba su da ma'ana a gurin al'ummar jihar Kano. Gawuna bai da capacity da zai iya mulkar jihar Kano. Saboda ba wanka ake buƙata ba a mulki, ka ji kan al'umma, ka duba yanayin da al'umma suke ciki, ka tausaya musu yanayin da suke ciki. Ba zai iya ba. Ba maganar wanka bace da fesa chemical a sati.
Shi ya ce ba zai iya ba?
Ai kai sai an ce maka zai iya?
Ai ku ba shi a gani mana, ku ce kun haƙura.
Ba ma fata, ba ma fata ran da Allah zai jarrabe mu da mulkin waɗannan mutanen. Yanda suka yi suka tafi, umma ta gaida Asha.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa a yi mana haka.
Kowa ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu misali.
Al'umma, ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da nake tafe da shi da farko dai ina gode wa Allah. Na ƙara gode wa Allah bisa yanda zaman kotu ya kasance. Amma dai ina so in gaya wa masu saurare, bi da safe, bi da yamma, bi da rana, ragowa kuma sai an haɗu ƙarfe 3n dare za a sha su da 'yan uwansu gaba ɗaya.
Magungunan da shi wancan ya baku a lokacin da kuka faɗa kotun ɗaukaka ƙara bai isa ba kenan, sai kun ƙara da wasu biyu da safe da rana.
An ba mu wancan maganin a wancan lokacin, yanzu kuma mu muke ba da magani. Mu muke ba su magani domin yanzu suke buƙatar magani.
Amma ta ina aka yi wannan juyi, duba da su ke da nasara, su suka yi nasara a kan ku a kotu a mataki biyu?
To amma baka kalli yadda zaman kotun ya kasance ba?
Ya kasance?
Baka ji abin da mai shari'a ya ce ba?
Ban ji ba.
Ok, to ka bincika ɗan jarida.
Kawai da ka gaya wa masu kallon mu, in ya so sai a san ta ina wannan murmushin naka ya fito.
A ya zan gaya wa ni da ba ai ni ba mai shari'a ba ne, amma dai duk wanda ya kalli fuskar duk wani ɗan Kwankwasiya ya san akwai falala, muna cikin nishaɗi da annashuwa da gode wa Allah. Shi yasa na ce bi da safe, bi da yamma, bi da daddare, ragowa kuma ƙarfe 3n dare da uba da ƴaƴa da jikoki kowa a tashe shi a bashi ya sha biyu biyu.
A baya karatun shan maganin nan ku ne kuke musu, suka dawo suna muku, suka ƙara yi muku, yanzu kuma ka ƙara mai da shi kansu. Za mu so ka fayyace wa masu kallon ka cewar ta ina za ka ce yanzu za su fara shan magani bayan ana gani a kotun ɗaukaka ƙaran ma su za su yi nasara saboda suna da sama.
A duba da ciwon hassada da ya kama duk wani ɗan Gandujiya, domin in ka kalli hassadar da suke wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan mu, gwamna mai imani, gwamna mai tausayi, wanda gwamna ne ya watanni 6 masu albarka wanda suka rushe aikin da wancan tsohuwar gwamnatin ta na shekara 8. Iya abubuwan da mai girma gwamna ya yi yanzu a wannan watannin masu albarka, wallahi sun linka abin da wancan mutumin ya na shekara 8.
A cewar ku amma ko?
A cewar ka kai ma, a cewar kuma duk mai kishin al'umma, mai tausayin al'umma.
To amma ta ina aikin shekara 8 za a ce na wata 6 wanda aka yi sa ma ana ganin tangal-tangal ake kace sun fi su?
To ai aikin da aka yi na wata 6, abin da ya sa muka ce ya linka na shekara 8. Idan ka kalli harkar lafiya, yanzu har ƙauyuka ake bi da sifika da motar asibiti da magani, a gwada ka a ji ciwon da yake damun ka. Idan ciwon na nan gurin ne za a baka taimakon gaggawa, take yanke likita ya baka taimakon gaggawa. In jini za a sa maka akwai jini a cikin motar, idan ruwa za a sa maka akwai ruwa a cikin motar. A waccan gwamnatin an yi haka? Waɗancan ayyukan da kuke kallo an yi, duka ayyuka ne na baban giwa. Muna roƙon Allah, Allah ya karan da mai girma gwamna zai rushe waɗancan gadojin guda biyu domin ba su da ma'ana a gurin al'ummar jihar Kano.
Idan kai maganar lafiya, shi tsohon gwamnan da kuke soka shi suka fara irin wannan tsari da tsohon mai gidanku suka yi lafiya jari. Ba ka gani idan Gawunan ya zo, duba da shi ne rainonsa kuma yaronsa, zai fi ɗabbaka wannan harka ta ciyar da lafiya gaba?
Gawuna ba zai zo ba, domin da ya yi mataimakin gwamna ma je ka na yi ka yi.
Ta ina?
Kuma mutumin da bai ci akwatinsa ba, bai ci akwatinsa ba, bai ci mazaɓar shi ba, bai ci local government ɗinsa ba. Ya ilahi alamina, ta ina kake sa ran ma wannan mutumin ya zo har ya yi abin arziki? Kuma da ya riƙe mataimakin gwamna ma me yayi wa al'umma?
Ka sani. Ka sani ko irin ƙuri'un da kotu ta gano kun cusa ya sa ya faɗa mazaɓar da ma ƙaramar hukumar tasa?
Shi sa na Madina baka bibiyi abin zaman kotun yau ba ko? Ai lauyan INEC ya tabbatar wa da kotu wannan ƙuri'un na INEC ne, ba cusawa aka yi ba. Gawuna bai da capacity da zai iya mulkar jihar Kano. Saboda ba wanka ake buƙata ba a mulki, ka ji kan al'umma, ka duba yanayin da al'umma suke ciki, ka tausaya musu yanayin da suke ciki. Ba zai iya ba. Ba maganar wanka bace da fesa chemical a sati.
Shi ya ce ba zai iya ba?
Ai kai sai an ce maka zai iya?
Ai ku ba shi a gani mana, ku ce kun haƙura.
Ba ma fata, ba ma fata ran da Allah zai jarrabe mu da mulkin waɗannan mutanen. Yanda suka yi suka tafi, umma ta gaida Asha.
Amma kuma fa da aka yi ta ku zo ku zo, da kuka zo ɗin kuka yi wani rusau guda ɗaya a jihar Kano, aka koma koki ana gara ku tafi Gawunan ya zo ya ɗana aji.
To sai kake maimaita maganar rusau kenan. Ita maganar rusau dama tun muna kamfen mun faɗa sai mun yi rusau. Kuma na faɗa na kuma faɗa, inda Injiniya Abba Kabir Yusuf bai ma yi rusau ba, mu tsatsan Kwankwasiya ba za mu yafe masa ba. Amma rusau da aka yi, an yi ƙorafi, kuma gwamna ya fito ya ce duk wanda yake da takarda wacce ya tura wa gwamnatin jihar Kano kuɗi ya kawo wannan rasif ɗin, za a biya shi.
Ma zuwa yanzu fa ku kamata ya ku fara ja baya da wannan gwamnatin, duba da ana ganin ba abin da ta muku a jam'iyyance ko 'ya'yanta.
Alhamdulillah, mu ba abin da za mu ce wa gwamnatin jihar Kano sai dai addu'a da godiya da fatan alkhairi. Duk abin da muke so hannu ya gani ya nuna, ƙafa ta taka, ka gane ko, baki ya faɗa, mai girma gwamna ya gama komai ranka ta kaf. 'Yan jam'iyya an musu duk abin da ya kamata a yi musu. Ka fuskanta?
Da iya rusau ɗin?
Ai rusau ba 'yan jam'iyya aka rushe ba. Guri ne dama aka mallaka ta haramtacciyar hanya. Allah ya kawo kuma gwamna mai imani wanda zai duba ya tausaya wa al'ummar jihar Kano. Kai in ba ma lalacewa ba ta waɗancan mutanen, kai ka taɓa ganin an yanka coci tun da kake a tarihin duniya? Amma saboda lalacewar waɗancan mutanen, saboda su ka da malmala Islama ne, ba ka damar islam ba ne, ka da malmala Islama, amma masallatai suke bi suke yankawa. Ai ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya da Allah ya azurta mu da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan waliyin Allah, ɗan da aka haifa tsiya tana bacci.
Amma fa ba girin girin ba, Hausawa sun ce taimayya. A karon farko ma da aka je kotun nan fa kuka ce ko ke da nasara. Yanzu anya ba za ka sa shakku a zukatan al'ummar jihar Kano ba kana cewa wai sufurin ɗin ku za ku yi nasara?
Ita jarrabawa ta Ubangiji, Ubangiji yana jarraba bawansa duk lokacin da ya so. Mun gamsu a kotun farko Allah ya jarraba mu kuma mun cinye wannan jarrabawar. A kotu ta biyu an jarraba mu kuma mun anshi wannan jarrabawar. To kuma shi Allah ne da kansa ya ce inna Allaha ma'as sabirin, yana tare da masu haƙuri. Kuma duk inda aka yi haƙuri ƙarshe akwai rahama a ciki. Saboda haka haƙuri muka yi, yau zaman da aka yi yau mun tabbatar akwai nasara, kuma mun ga abin ci gaba fiye da ci gaban da aka samu a baya.
Amma ba ka gani in haƙuri ne ya riga ku duba da ko kotun ma kasa kai ku sai jam'iyyar ce ta kai ku?
Shi waye? Shi wancan mutumin mai furfuran? Ba wani magana haƙuri, bai da haƙuri. A yanda ya zo yana maraicewa, yana cewa in Allah ya bashi zai karɓa, in Allah bai bashi ba da jam'iyyar ta kai sai ya ce baya so. Ai bai da wani haƙuri.
Ai biyayya yayi wa jam'iyya ai.
Idonsa a rufe yake. Eh?
Biyayya yayi wa jam'iyya.
A'a, ai duk abin da aka ce Allah, ai duk aikin da aka zo aka ce na Allah ne wannan, to ajiye aikin kowa ka kama Allah. Shi haƙuri Allah ne ya ce a yi shi, kuma aikin sa ne. Ya zai yi wa jam'iyya biyayya? Bacin jam'iyyar constitution ne.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, al'ummar jihar Kano a fito a ci gaba da addu'a, a ci gaba da zikiri, a ci gaba da yanke-yanke, ana addu'ar Allah ka nisanta mu da waɗannan mutanen, domin ba 'yan jihar Kano ba ne. Allah ka nisanta mu da su. Kuma kira da nake na ƙarshe, mutane a fito a ɗinka farar shadda ta ranar yanke hukunci da jar hula, mata kuma su ɗauko farin kaya da jan mayafi su fito domin za a yi murnar ma da ba a taɓa yin irin ta ba insha Allah.